Allahu Akbar.
Da wannan kabbara kuma Alƙur'ani riƙe a hannunsa, wannan bawan Allah ya ɗale sama ƙarshen ƙarhin yanar gizo na kamfanin Babu Makka da ke nan babban birnin Yamai. Wannan abin al'ajabin ya faru a wannan safiya ta Asabar 25 ga watan Oktoban 2025. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa yawan tunani da rashin aikin sani ya jawo masa gudanar da wannan aika-aikan. Wannan lamarin ya faru ne misalin ƙarfe 11 na rana a nan unguwar Complex da ke nan babban birnin Yamai. Rahotanni sun bayyana cewa wannan bawan Allah da farko dai ya soma shiga ne a cikin bankin na Ora Bank domin neman taimako na dala 40, kahin daga bisani ya nuhi kamfanin aikin hajji da umra na Babu Makka. Bayan dai masu gadin sun yi yunkurin dakatar da shi daga shiga wannan kamfanin ne ya sayi yunkura domin haurawa saman benen. Bayan kankanin lokaci ne ma'aikatan na Babu Makka suka gano huskarsa a cikin kamera da ke cikin na'urorinsu. Daga bisani aka yi ƙoƙarin jayo hankalin shi domin ya sauko cikin ruwan sanyi ba tare da ya fuskanci kowace irin matsala ba. Duk da hakan abun ya fitura, sai da aka yi kiran jami'an tsaro 'yan kwana-kwana, wato safiyar pompe, wanda cikin ƙoƙarinsu da taimakon Allah ya sa aka ciwo kan wannan lamarin na sauko shi a wannan benen. Wannan lamarin da ya faru, mazauna birnin Yamai ya kasance musu tamkar bambarakwai na ganin irin wannan lamarin da yake a matsayin karo na farko da damuwa za ta iya sa mutum ya ce ma al'umma ga ƙasar ku. Anko News.